وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Rabi'ul Thani, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna cikin suratul Mu'minuna, wadda ita ce sura ta 23 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 118. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 11. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 12, faɗin Allah ta'ala: wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam min sulalatin, daga wani ɗan yanki, min tin, na laka, thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya shi ya zama ɗugar ruwa, fi qararin makin, a cikin matabbaci wanda yake tsararre. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, sannan muka halicci wannan dugon mani ya koma gudan jini. Fa khalaqna alaqata mudghatan, sai muka halicci wato gudan jini ya koma tsoka. Fa khalaqna almudghata izama, sai muka halicci wannan gudan tsoka ta koma kashi. Fa kasawna al'izama lahama, sai muka lulluɓe wannan kasusuwa da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka karkare shi a cikin wata halitta ta daban. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun Allah sun yawaita, mafi kyawun masu kyarkyara. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun, sannan lalle ku bayan haka hakika za ku mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan lalle ku ranar alkiyama za a tado. Walqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika, hakika mun halicci sammai guda bakwai saman ku wasu bisa wasu, wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin, kuma ba mu kasance ba rabkanannu game da halitta. Walqad khalaqnal insana min sulalatin, Allah ta'ala ya ce hakika mun halicci dan adam min sulalatin min tin, daga wato wani sanadiri na laka. Sulala wato shine sanadarin ƙasa, yankin ƙasa da aka ɗebo. Allah ta'ala ya ce hakika ya halicci dan adam daga sulala. Abinda ake ce sulala shine wato sanadarin abu na asalin shi, amma na ana zancen ƙasar da aka ɗaɗɗebo aka caccakuro. Don haka in an fassara sulala da cewa cakure na ƙasa ɗan kaɗan yayi, domin abin da malaman tafsiri suka ce sulala daga wato sullatul, aka ce sullatul ardu, ma'ana an ɗan ɗebo kaɗan daga cikin ƙasa. Don haka malamai suka ce wannan ayat ta yi nuni akan cewa ɗan adam an halicce shi daga kowace irin kala ta ƙasa. An ɗebo daga cikin kala farar ƙasa, baƙar ƙasa, jan ƙasa, kowace kala an ɗan ɗebo kaɗan daga cikinta.
Wannan ma ne dalilin da yasa ɗan adam kin shi ma ya zo irin hakan. Wanda ya yi rinjaye kan baka ƙasa sai ya ga baki ne, jan ƙasa sai ya ga ja ne, farar ƙasa sai ya ga. Don haka kasancewar da za a halittar annabi Adam, domin annabi Adam shi ake nihi da al'insana a nan. Allah ta'ala ya ce walqad khalaqnal insana min sulalati, haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga sanadirin ƙasa, ko kuma haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga wani cakuri na yankunan ƙasa, min tsini, daga laka. To wannan an ce an halicci al'insan, mutum, amma asalin mutum ake nihi shine annabi Adam alaihi salam, kamar yadda ayoyi da yawa suka tabbatar da cewa huwa allazi khalaqakum min turab, Allah shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, yana nan ya halicci asalin ku daga ƙasa. Don haka Allah ya halicci annabi Adam daga cakure na ƙasa wanda aka caccakuro daga yankuna daban-daban, shine sulala, kamar yadda ya faɗi a cikin wato suratul sajada. Allah ta'ala ya ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-aziz ar-rahim allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Aga a can Allah ta'ala ya faɗi, ya fara gabatar da abin da aka ɗora halittar ɗan adam da shi daga baya, min ma'in mahin. To sulala kenan, wato shine wannan yankunan na ƙasa da aka ɗebo. Wannan kuma da ya ce min tin, yana nufin daga laka kenan, asali ƙasa ce aka ɗebo daga yankunan ta daban-daban aka ɗan caccakuro. To da aka caccakuro sai Allah ta'ala ya jika wannan ƙasa da ruwa. A lokacin da aka gama ta da ruwa sai ta zama tin, ta zama laka. Bayan ta zama wannan laka kuma sai aka cima ta, da aka cima ta daga baya sai ta zama laka mai liƙewa ga hannu, mai ɗabiri, wanda shine aka ce tsinin lazib a cikin suratul Safat. Kamar da wani wuri sai mu ji Allah ya ce ya halicci ɗan adam daga ƙasa, wani wuri ya ce ya halicci ɗan adam daga laka, wani wuri ya ce ya halicci ɗan adam daga laka mai liƙewa ga hannu, tsinin lazib, wani wuri kuma ya ce ya halicci ɗan adam min hama'in masnun, daga laka, wato ƙasa baka wadda ta canza mai wari kenan. Don haka lokacin da aka caccakuro ƙasa aka kwaɓa ta, sai ta zama mai, sai ta zama tsini, ta zama laka. To wannan lakai kuma da aka barta ta cima sai ta zama tsinin lazib wadda take lillike ma hannu, ta yi ɗabiri. Wato da aka barta ta ƙara cima sai zamana ta canza. To wannan duka shine da ma'ana duka asalin wannan zancen, duka ma'ana magana guda ce. Dan adam Allah ta'ala ya halicci asalin shi daga ƙasa, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Ghafir, ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Allah ta'ala ya ce shine ya halicce ku daga ƙasa, ma'ana ya halicci asalin ku annabi Adam daga ƙasa. Bayan ya halicci asalin da ƙasa, ku kuma sauran 'yan adam, thumma min nutfatin, sannan ya ɗora halittan ku daga ɗugar ruwa, shine ɗugan mani, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma yukhrijukum tifla, sannan Allah ya fitar da ku kuna 'yan jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan ku girma ku mayyanta, thumma litakunu shuyukha, sannan ku zama tsofaffi. To haka Allah ta'ala da ya halicci asalin ɗan adam da yankuna na ƙasa, sai ya cakuri wani kaso daga cikin wannan ɗan adam kin ya halitta mashi matar shi Hawwa uku. Da ya halitta namiji ya halitta mace, sai ya sa yanzu duk wani ɗan adam wanda ya samu bisa ban ƙasa, to ta hanyar waɗannan wato guda biyu, namiji da mace, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Najm ya ce wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal unsa min nutfatin idza tumna. Da haka bayan ya halicci asali daga ƙasa, sai zamana yanzu duk waɗanda suka biyo bayan na zuri'a, Allah ya halicce su daga ɗigon ruwa ne wanda yake samuwa daga namiji da mace. Khuliqa mimma in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Shi sanan ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, sai ya ce thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya dan adam ya zama dugon mani fi qararin, a cikin wani matabbaci shine mahaifa, domin qarara ana wurin mahaifa ake ni, makinin kuma shine hariz, wanda yake mai kariya, Wanda yake wato wuri ne tabbatacce matabbaci wanda yake mai kariya, kamar yadda ya faɗi cikin suratul mursalat. Allah ta'ala ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Dan haka Allah ta'ala ya ce sannan ya sanya wannan ɗigon ruwan ya zama cikin mahaifa, mahaifa wadda take da kariya, kariyar da idan ya shiga ciki babu wata illa ko wata matsala ko wani takura da ake tunanin zai zo ya same shi. Shi yasa ya kira shi da suna makin, لأنه متمكن في هذا المحل. ثم خلقنا النطفة علقة. Allah ta'ala ya ce sannan muka halitta wannan ɗigon mani ya koma jini, ma'ana daga kwana 40, kamar yadda hadisin Ibn Mas'ud ya tabbatar, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu 'alaqatan, thumma mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Dan haka sannan ya halicci wannan ɗigon mani ya koma jini, fa khalaqana al-alaqata mudghatan. Ana bayan kwana 40 kuma wannan jini Allah ta'ala ya takura shi, ya sauya shi, ya koma tsoka. Fa khalaqana al-mudghata idama, wato a cikin cikar kwana 40 kuma Allah ta'ala ya sanya wannan tsoka ta koma kashi. Fakasawna al'izama lahama, sai muka lulluɓe wannan kashi da nama. Haka na muka lulluɓe shi da nama, wanda wannan kasusuwa wanda Allah ta'ala yake zance ya sanya su kamar su ne garkuwa gaba ɗaya ta jiki. Shi yasa wato ya faɗi cikin suratul insani cewa wato Allah ta'ala ya ƙarfafa halittar ɗan adam. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Wa shaddadna asrahum shine muka karfafi kasusuwan halittar ɗan adam, asalin halittar shi. Fa kasawna al'izama lahma, yana a cikin cikon 40 na uku, ma'ana 40 ta uku ne lokacin nan ne Allah ta'ala yake lulluɓe waɗannan kasusuwan da nama. Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan sai muka karkare shi, muka fitar da shi a wata halitta ta daban. Kenan a wata halitta ta daban, domin da yana ɗigon ruwa, ruwan da yake mataccen abu ne ba marar rai ba, daga baya an kirkire shi wata halitta ta daban ya zamo mai rai. Da ba ya ji, daga baya aka kirkire shi wata halitta ta daban ya zama yana ji. Da kurma ne ya zamo yana ji, da makaho ne ya zama yana gani, da ba ya muci ya zama yana muci. Don haka Allah ta'ala ce thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ansha'nahu khalqan akhar, kamar da aka samu daga Ibn Abbas shi ma da Sha'abi da Qatada da sauransu, suka ce abin da ake nihi shine busa mashi rai, shine abin da hadisi ya ambata. Thumma ansha'nahu khalqan akhar kenan sannan muka busa mai rai a daidai wannan lokacin. To wannan ansha'nahu khalqan akhar dama akwai ma'ana biyu wajen malaman tafsiri. Akwai wanda suka ce wannan duka a cikin cikin mahaifiyar shi ne. To wanda suka ji akan wannan fasara su suka ce thumma ansha'nahu khalqan akhar ma'anan shi sai muka busa mai rai. Wa'anda kuma suka ji akan cewa a wannan thumma ansha'nahu khalqan akhar bayan ya fito ne, suka ce wancan matakan da aka zana su ne cikin ciki, amma ansha'nahu khalqan akhar bayan ya fito ne. Ana bayan Allah ya halicce shi tun daga ɗigon ruwa ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma kashi, an lulluɓe kashin nan da tsoka. Allah ta'ala ya hore mashi hanya ya fito yana ɗan jinjiri. Daga nan wurin Allah ta'ala ya ɗora ƙirƙirar wata halitta ta daban. Da ya fito yana ɗan jariri, bai san komai, bai iya komai ba, ya iya rarrahe, ya iya miƙewa tsaye, ya zama wato mutum, ya fara tahiya yana abubuwa, sannan ya zama saurayi, sannan ya zama dattijo, sannan ya zama tsoho, sannan ya duka ya mutu. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To albarkatun Allah da alkhairorin Allah sun yawaita. Ahsanul khaliqin wanda shine wato mahi kyautatawar masu ƙarƙare. Alkhaliqin nan wurin masu ƙarƙara ake nihi, kamar da aka fashe fassara cewa abin da ake nihi da alkhaliqin nan as-sani'i. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, domin aka ce shine wato mahi kyautatawar masu halitta, kenan akwai wasu masu halitta. Hal min khaliqin ghairullah, akwai wani wanda yake halitta wanda ba Allah ba?
Babu. To tunda babu wani khaliqu, Allah shi kadai ne, Allahu khaliqu kulli shay, shi kadai ne khaliqu. Kenan nan al-khaliqina dole ya zama za a koma a asalin kalmar na larabci. Asalin shi na larabci kuma yana nihin masu kyarkyare, ko kuma yana ne ko yakan zo da ma'anar al-khaliquna, ma'ana al-muqaddiruna, masu kiyasta abu su kirdade shi. Kamar wanda zai zo ya kyarkyari wani abu ko ya kiyasta shi, wannan ana ce mashi al-khaliqu a asalin larabci. Kamar yadda wato wani sha'iri yake cewa wala anta tafri ma khalaqta wa ba'd alqawmi yakhluqu thumma la yafri. Yace kai ne kake wato zartar da abin da ka kirkira, wasu kuma daga cikin mutane sai dai su kirkira amma ba su iya zartarwa. Dan haka Allah ta'ala shi kadai ne zai kirkira abu kuma ya zartar da shi, amma wani in kirkira sai ya tsaya nan. Yanzu dan adam in ya zo ya sassaki gumki, ya kirkiri gumki, ya mai ido da hanci da kai, ya mulmula mai kunne, ya waye, da an kawo inda za a busa rai sai ya waƙa figo, sai ya tsaya nan wurin. Don haka amma shi Allah shi yake kirkira kuma ya zartar da abin da ya kirkira har ya kai shi ƙarshe. Don haka ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Malamai sun ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sabkar mai da wannan aya, ya zo ya karanta ma Umar dan Khattab yardan Allah ta tabbata a gare shi ayan nan tun daga walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin har zuwa inda ya ce fa kasawna al'izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Manzo Allah sallallahu ya tsaya nan, sai Umar bin Al-Khattab yayi mamakin gwaninta Allah, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah sallallahu ya ce wallazi nafsi bi yadihi laqad unzilat kama takallamta biha. Yace na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, wannan ayi an ida cike ta da irin abin da ka faɗi. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ida cike ta da shi. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ta'ala ya ce sannan lalle ku bayan haka lamayituna, haƙiƙa masu mutuwa ne ku, ma'ana za ku mutu bayan dukkanin wannan matakan da aka yi. Kaga wannan matakan na halitta wanda Allah ta'ala ya ta faɗi ya ta maimaitawa a ayoyi daban-daban masu yawa, to sai da Allah ya umarni a wata aya cewa ɗan adam ya kalli wannan tsarin na Allah, domin kallon shi da kyau zai sa ya gano girman Allah kuma akwai karatu ciki. Ya ce falyanzuril insan mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Dan adam ya duba ya gani daga mi aka halice shi, dan adam ya kalla ya gani daga abin da aka halice shi. A suratu Abasa Allah ta'ala ce khuliqal insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. A suratul Hajj Allah ya ce ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa thumma min 'alaqa thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha. A ayoyi daban-daban Allah ta'ala ya sha maimaita irin wannan tsarin halittar na dan adam, kamar yadda ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Alhali Allah ya halice ku atwara, mataki bayan mataki. Allah ta'ala ya halicci dan adam mataki bayan mataki. To Allah gwaninta shi ta kai gwaninta. Tare da haka kuma ya ce sannan lalle ku bayan waɗannan matakan da kuka biyo na halitta tabbas za ku mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan lalle ku ranar alkiyama kuma za a tado ku domin a yi ma kowa sakamako game da aikin da ya aikata. Sai Allah ta'ala ya ce wal qad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika. Haƙiƙa mun halicci sammai guda bakwai saman ku. Kaga na da Allah ya ga ya halittar dan adam sai ya kawo zancan za ku mutu kuma za ku tashi ko? Kenan kamar ita halitta da matakin da aka biyo ita da kanta dalili ne na cewa wanda ya wannan gwaninta yana da iko akan ya tado. Ai shi yasa aya cikin suratul Hajj cewa ta ya ku mutane, idan kun kasance cikin kwankwanto min al-ba'th game da tashi bayan mutuwa, to ku saurari asalin ku, fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa, sai ci gaba da zanawa ku. To haka ma nan Allah ta'ala bayan ya ga asalin halitta sai ya ce tabbas kuma za a tado ku wato ranar alkiyama. Sai ya ce wal qad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa. Haƙiƙa mun halicci sammai guda bakwai sama gare ku. Sab'a tara'iqa wato guda bakwai waɗanda suke wasu bisa wasu. Tara'iqa daga at-tatarruq ne kamar yadda suka ambata kenan, wato sab'a tara'iqa sai zamana sammai bakwai wasu akan wasu. Domin aka ce tara'iqa shine abin da aka dora wani kan wani, shine tara'iq.
Ɗaya daga cikin fasarorin da aka matara'ika mahi inganci, kuma wanda yawancin malaman tafsiri haka suka fassara. Walqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika, suka ce ana nihin sammai guda bakwai wanda Allah ya halicce su wata kan wata, shine ma'anar tara'ika. To amma akwai wanda suka fassara sabanin haka, suka ce walqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika, haƙiƙa mun halicci hanyoyi guda bakwai saman ku. Sai suka ce ana nihin wato tara'ika wannan jam'i ne na tariq, tariqa kuma shine hanya. Suka ce abin da ake nihi da hanyoyi guda bakwai, wato cikin sammai, cikin samman ke da kai waɗannan hanyoyin. To hanyoyin mene ne? Nan kuma akwai maganganu da yawa. Akwai wanda suka ce hanyoyin mala'iku ne inda suke hawa wajen hawa da kuma sabkowa in za su sabkowa. Akwai wanda suka ce hanyoyin taurari ne da wata da rana inda suke wato kai kawo a cikin sararin samaniya. Akwai wanda suka faɗi wata magana wanda ba wannan ba akan sab'a tara'ika. To akwai kuma fasarar da ta ihi wannan rauni ita ma, shine wanda suka ce wal qad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika, haƙiƙa mun halicci wato haƙiƙa mun halicci hanyoyi bakwai saman ku. Suka ce ana zancen ɗan adam, domin an ga asalin halittar ɗan adam da kuma ƙarshen shi zai mutu a taro, sai Allah ya ce ku ɗan adam haƙiƙa mun halicci hanyoyi guda bakwai a kanku. Suka ce wato fawqa kuma ana nihin a kanku. To wani hanyoyi ne? Sai suka ce hanyoyin guda bakwai su ne baki da hanci da ido da kunnuwa da mama da al'aura da bayan shi dubura. Suka ce waɗannan su ne hanyoyi guda bakwai wanda Allah ta'ala ya ce ya halicce su akan ‘yan adam. To kuma wannan ita ma tana cikin fasarori masu rauni. Walqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Allah ta'ala ce ba mu kasance wato masu rabkana ba game da halittar da muka yi, ma'ana ba mu rabkana game da halittar da muka yi muku ba. Kenan don haka Allah bai rabkana ba, balle waɗannan samman guda bakwai da ya halitta saman ku su faɗo muku. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Sauran hawi Allah ta'ala yana riƙe da su. Don haka inda Allah ya rabkana da sun haɗo muku sun murƙushe ku, domin saman ku suke ku, amma Allah bai rabkana game da halittar da ya muku ba. Sannan wasu malamai sun ce wa ma kunna anil khalqi gafilin, abin da take nihi ba mu kasance masu rabkana ba game da halittar da muka yi, muka bar ku gaban za babu abinci, sai da muka saukan muku da ruwa, muka fitar muku da abinci, muke kulawa da ku baki ɗaya. Kuma kowace halitta duk kankantarta Allah ta'ala bai rabkana ba game da halittar shi. Da haka shi halitta kuma baya rabkana game da wata halitta ko ya manta da ita ko ya zama na bai san da ita ba. A yana kula da ita, shi yake arzita halittu, shi yake ba su kariya, shi yake hana sammai su faɗo masu. Walqad khalaqna fawqakum sab'a tara'ika wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Anan kamar yadda ya ce wannan fasara ita ta inganci, kuma yawancin malaman tafsiri ita ce suka ji akai cewa sab'a tara'ika kinna ana nihin sammai guda bakwai wata kan wata. Tara'ika kuma ba hanyoyi ba ne, ana nihin wata kan wata. To wannan ita ta inganci. Kuma dama alkur'ani cikin salon shi kullum in yana son ya kafa hujja akan cewa Allah mai iko ne akan ya tado mutane bayan mutuwa, yana kafa hujja da halittar sammai da ƙasa. Kamar yadda ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha, kamar yadda ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, kamar yadda Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Kamar yadda ya faɗi ya ce walam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, da sauran ayoyi waɗanda Allah ta'ala yake kafa hujja da halittar sama akan tado mutane, cewa wanda yake da iko, ikon shi da ƙuduran shi da isar shi da gwanintar shi da iyawan shi ta kai ya halicci sama tare da girmanta, to kai dan adam da za ka yi gardama ka ce in ka mutu ba a tado ka, da kai da sama wahi wani ya halitta? A antum ashaddu khalqan, shin ku kuka hiwu ya halitta am sama ko sama? Dole ku ba da amsa ku ce sama ta hiwu ya halitta sama ga dan adam ko? Sai Allah ya ce bana hatu, ga ta nan mun gina ta. Rafa'a samkaha fasawaha. Dan haka kenan halittar sama ta yi shi yasa nan ma bayan Allah ya ga matakai na halittar dan adam, sai ya ga cewa tabbas sai an tado ku bayan mutuwa. In kuma kuna ganin ba yayi, wato ku kalli sammai guda bakwai ga sanan da muka halitta sama gare ku. Wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma muka saukar da ruwa daga sama bi qadari, da gwalgwado, fa askannahu fil ardi, sai muka tabbatar da shi a cikin ƙasa. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun, kuma lalle mu akan tafiyar da shi hakika masu iko ne. Fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhil, sai muka halitta muku da wannan ruwa wato wasu hadamu na itacen dabino wa anabin da inabi, lakum fiha fawakihu kathira, kuna da ababen marmari a cikin su masu yawa, wa minha ta'kulun, kuma daga gare su ne kuke ci. Wa shajaratan takhruju min turi sayna, kuma da wata itaciya wadda take fitowa daga turi sayna, tambutu bid-duhni wa subghin lil akilin, tana wato tsirawa bid-duhni da mai, wa subghin lil akilin, kuma da miya ga masu cin abinci. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle ne kuna da abin lura a cikin dabbobi, tusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikkunan su, wa lakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da ababen amfani masu yawa a cikin su, wa minha ta'kulun, kuma da gare su kuke ci, wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun, kuma ana ɗaukan ku akan su da kuma akan jiragen ruwa. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadari, Allah ta'ala ya ce kuma muka saukar da ruwa daga sama biqadari, da gwalgwadon buƙata. Ana mun saukar da ruwa daga sama, wannan ruwan da muka saukar da shi daga sama mun saukar da shi ne biqadar, da gwalgwadon yanda ɗan adam suke da buƙata, gwalgwadon yanda za a amfana da shi, shine ma'ana biqadari. Kenan biqadari ma ya kafi, da gwalgwadon abin da yake isa. Ba mu saukar da ruwan ba da yawa, yawan da zai kai ya hallakar kamar yadda aka yi ruwan tufana. Sannan ba mu saukar da ruwan ba ɗan kaɗan yadda zai sa tsirrai su mutu su hallaka a samu fari. Sannan wato ba mu bar ruwan nan ba haka nan babu kaidi ko babu haddi. Mun saukar da su bi kadari, da gwalgwadon abin da za a zai amfani 'yan adam. Fa askannahu fil ardi, sai muka tabbatar da ruwan kuma a cikin ƙasa. Wannan shi ma yana cikin rahama da tausayi na Allah da yi wa 'yan adam. Ya sabkan musu da ruwa, sai ya sa ruwan ya sabka gwalgwadon yanda ake buƙata, kamar yadda Allah ya faɗi ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ai babu wani abu ba ce a wajen mu ke da kwai taskokin shi ba, ko ma me Allah yana da taskar arzikin shi, amma Allah ya ce ba mu sabkar da shi sai da bakin gwalgwado wanda yake sananne, gwalgwadon buƙata, gwalgwadon yanda zai zama amfani, zai zama alheri, ba zai zama sharri ba. Fa askannahu fil ardi, kuma ruwan nan sai muka tabbatar da shi a ƙasa. Kuma tabbatar da shi a ƙasa da Allah ya wata ni'ima ce daban, domin dan adam idan ya tashi nema da ya tona sai ya tarda shi cikin sauƙi, ya tono rijiyoyi maremar ruwa su dora bubbugowa. Wa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, kuma lalle mu masu iko ne akan tafiyar da shi. Ana Allah yana da iko akan ya tafiyar da ruwan, ma'ana ya zama kwata-kwata ya daina saukar da ruwan daga sama, ko kuma wanda ya saukar da shi ya shiga ƙasa Allah ya tafiyar da shi ya zama kwata-kwata babu shi. Ka yi amfani da diga, ka yi amfani da duk abin da za ka amfani da shi ba ka tarar ruwa. Ka yi ta tonawa haka gaji, ba za ka taɓa cimma ruwa ba, kamar yadda ya faɗi ƙarshen suratul mulk: qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Kace ku bani labari, idan ruwan ku ya waye gari ya ƙwai, wane ne wanda zai iya zo muku da ruwa wanda yake mai bubbuga? Da haka babu. Allah yana nuna ma halittun shi cikar ikon shi, cewa ruwan nan wanda da shi ne komi da komi yake wato halittu suke rayuwa, to in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da shi kowa ya hallaka, da ɗan adam da dukkanin sauran dabbobi, kamar yadda ya faɗi a cikin surori daban-daban cewa wannan ruwan da yake saukawa duka ya fitar da tsirrai waye ƙarshe mata allakum wali an'amikum, jin daɗi ne gare ku da ku da dabbobinku. To wannan ruwan da Allah ya saukar kuma ya tabbatar da shi ga ƙasa kuma ya zama abin amfani ga 'yan adam, kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Furqan: Ya ce walƙad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru fa aba aktharun nas illa kufura. Yana zance akan ruwa ne, domin ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Sai ya ce walqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru fa aba aktharun nasi illa kufura. Mun sarrafa ruwan nan tsakankanin 'yan adam. Me yasa Allah ya ce liyadhakkaru? Domin su wa'aztu da wannan ruwan. Mutum ya kalli ruwan sama ya wa'aztu, amma Allah ya ce fa aba aktharun nas, sai mahi yawan mutane suka ki wa'aztuwa, illa kufura, sai dai kafirci. Yana daga cikin wanda suka kafirce, wanda zai kalli ruwan sama sai ya ce ai dama na cir ne, abun dama na cirar laman ne yake gudana shi. Wato asali ruwa yana gudana ne ta hanyar nacir, domin wato a ɗabi'ance yadda su 'yan duniyan suke faɗi ko kafirai, a ɗabi'ance dama ko can ruwa a sanadarin halittan shi yana zama hayaƙi haka, ya tashi ya zama hayaƙi. Yadda ake zama hayaƙi kamar in wato kaɗawan iska yayyawa ko kuma zahir rana ya buge shi sosai. Dama ta hanyoyi ne, ko dai saboda tsananin kaɗawan iska sosai sai ya maida shi hayaƙi shi ya tashi ya yi sama, ko kuma idan zahir rana yayyawa sosai sai ruwan ya tashi ya je sama. To idan ya je sama cikin ɗabi'ar ruwa ne, ba dan ka ba wani ke yi ba, wai ɗabi'a ce ke yin abin duka. Da haka cikin ɗabi'ar ruwa ne dama idan ya je sama yakan haɗuwa da wasu ababe can wurin wanda su ma ababe ne na ɗabi'a. To ta wannan ababen na ɗabi'a can aka ɗauki wani lokaci kuma sai ya ƙara dawowa, saboda ni saboda wasu ababe. Komi dai za a ambata wanda sanadiyan shine to wai ɗabi'a ce. To kaga wannan shine wanda ya kafirce mu Allah ya yi imani da ɗabi'a ko? Dama Allah ta'ala ya ce ya sarrafa ruwan nan tsakankanin 'yan adam liyazakkaru, domin su wa'aztu, su ɗauki wa'azi da abin. Amma Allah ta'ala ya ce fa'aba aksarun nasu illa kufura. Mahi yawan mutane suka ƙi ɗaukar wa'azi, suka ƙi gano girman Allah dalilin ruwan nan da yake saukarwa, suka ƙi tsayawa su yi tunani da ƙwaƙwalansu nasu na ɗan adam, suka mai da kansu ƙwaƙwale irin na dabbobi, irin na shakkai, irin na wanda suka rena Allah, suke ma Allah izgili. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Allah ta'ala ya ce lalle mu masu iko ne akan tafiyar da ruwan nan. Fa ansha'ana lakum bihi jannatin min nakhil. Allah ta'ala ya ce sai muka halitta muku wato fadamu na itacen dabino da shi wannan ruwan, wa a'nabin lakum fiha fawakihu kathira, da itacen inabi waɗanda kuna da ababen marmari masu yawa a ciki, min hata akulun, kuma daga gare su ne kuke ci. Kaga duk wani abin marmari da mai zaki da mai tsami da mai galci da mai ɗaci, dukkaninsu dai asalinsu daga menene? Daga ruwa ne, kamar yadda ya faɗi a suratul ra'd ya ce yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ana shayar da shi da ruwa guda, amma kuma muna hihita shashen shi akan shashi wajen ɗanɗano. Wani in ka ɗanɗana sai kunnan ka ya motsa, wani kuma in ka ɗanɗana saboda muni da rashin daɗi sai idan ka ya rumtse. Kaga kenan dukkan shi kuma ruwa ɗaya ne Allah ya shayar da shi. Allah bai bambance ruwan da zai shayar da mangwaro da ruwan da zai shayar da apple da ruwan da za a shayar da gunar shanu, da iri ɗaya ne ba, duka iri ɗaya ne. Wa shajaratan takhruju min turi saina. Allah ta'ala ya ce kuma muka halitta muku wata itaciya takhruju min turi saina, wacce take fitowa daga dutsen turi saina. Tur sunan duci ne. Masana larabci sun ce ba a ce ma duci a tur sai in akwai itace da suke hutawa akan dutse, lokacin ake ce mai attur. Amma in ba itacen da ke hutawa kan shi, lokacin sunan shi aljabal, sunan shi duci. Don haka wannan turi saina shi ne dai turi sinina. Ana ce mai turi saina ko turi sinina ko turi sina'a, kamar yadda wasu masu kira'a suka karanta wa shajaratan takhruju min turi sina'a, min turi saina'a, turi sinina. Wannan shine dutsen da Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa akan shi, kamar yadda Ibn Kathir Allah ya mai rahama ya ambata a cikin littafin shi, ya ce to wannan dutsen shine wanda Allah ya magana da Annabi Musa akan shi, kuma a nan kekewaye da shi akwai sauran duwatsu waɗanda daga gare su ne wannan itacen suke fitarwa. Wato asalin wannan iccen wanda Allah ta'ala yake zance akan shi a nan shine iccen zaitun.
Shajaratan mubaraka, ice wanda yake mai albarka, wanda Allah ta'ala ya sa iccen gaba ɗayan shi albarka gare shi, babu wani abu na banza cikin shi, tun daga saman shi har ƙasa, sai wato man da ke cikin shi, kulluwan iccen, wato shi kan shi iccen, ƴaƴan iccen, dukkanin su ababe ne masu albarka. Wa shajaratan takhruju min turi saina'a, takhruju min turi saina'a tambutu bid-duhni wa subghin lil akilin. Allah ta'ala ya ce tambutu bid-duhn, wannan itace suna tsurawa, suna fitawa tare da mai, ma'ana a cikin su akwai mai. Wa sibghin lil akilin, sannan kuma akwai mai wanda yake zama miya ga masu cin abinci tattare da shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle ne kuna da abun lura a cikin dabbobi. Ana Allah ta'ala yake zancen cewa dabbobin nan su ma akwai ayoyi a ciki, akwai abun lura a ciki wanda mutum zai gane girman Allah, kamar yadda a cikin ayoyi da yawa ma na Qur'ani Allah ya ta maimaita haka. Nusqikum mimma fi butuniha, Allah ta'ala ya ce muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikkunansu, abin da yake hutawa daga cikin cikkunan dabbobin nan muna shayar da ku. Don haka kuna amfani da nonansu, kuna amfani da gashinsu, kuna amfani da sufinsu, kuna amfani da fatarsu, kuna amfani da namansu, kuna amfani da 'ya'yansu. Don haka kuna da ababe da dama. Shi yasa ya ce wa lakum fiha manafi'u kathira, ko ya ce a tattare da su kuna da abubuwan amfani masu yawa. Wa minha ta'kulun, kuma daga gare su kuke ci, kuna hawa ku je da su. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus, walau ta masa kaya su yi muku dako su kai muku su inda kuke so, kuma ku kada ku yanke ku canye. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, Allah ta'ala ya ce kuma ana ɗaukan ku alaiha akan su suwa al'an'amu wanda ake zance dabbobin, kuma musamman musamman daga cikin su raƙumi ko. Don haka ana ɗaukan ku a kansu, kuma ana ɗaukan ku akan jiragen ruwa, su ne alfulk. Aga Allah ta'ala sai ya faɗi ababe guda biyu wanda ɗan adam suke hawa domin su yi balaguro ko kuma domin su je wajen biyan bukatocinsu, su ne dabbobi da kuma jiragen ruwa. Wanda wannan dabbobin Allah ta'ala ne ya hore su, kamar da ya faɗi a ayoyi daban-daban cewa shi ne ya hore su. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Muka hore su a gare su, daga cikin su akwai wanda suke hawa, daga cikin su kuma akwai wanda suke ci. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kun ga waɗannan dabbobin da Allah ta'ala ya halitta muku, to ku hawo su lahiya kuma ku ci, ku yanka ku ci lahiya, amma kar ku maida su kujerunku. Mutum ya zo ya yi zaune a kan dabba yana hira a majalisi ko a fada ya tsaye, wannan an haramta mai a musulunci. Kuma dabba tana da haƙƙi, ba zancen haƙƙin ɗan adam ba, musulunci ya tsallaka har ya ba dabbobi haƙƙinsu. Tunda har ya kula da kare, Allah ya shigar da wata karuwa aljanna saboda ta ba kare ruwa. A kare ai yana cikin koma bayan halittu ko duk in za a buga misalin na muni sai a ce kare. Manzon Allah ma sallallahu sallam ya taba cewa in ba dan kare shi ma al'umma ba ne daga cikin al'ummomi da na yi umarni a kashe su, da yanzu ba kamatar da kare ba. Manzon Allah sallallahu ya ce abin da kadai yasa ba zai yi umarni a kashe karnuka ba, ya ce saboda shi ma al'umma ne daga cikin al'ummomi. Kuma Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba da take tafiya bisa ban ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da hukukin shi face su ma al'ummomi ne kamar ku ba. Imam al-Qurtubi a fassara wannan aya yake cewa su ma al'ummomi ne kamar ku, suna da haƙƙin su rayu kamar yadda kuke da haƙƙin ku rayu. Don haka wato musulunci shi yake kulawa da duk haƙƙin mai haƙƙi. Allah in ka lalaba haƙƙin ka ji baka ji shi a musulunci wato ƙarya ce baka da shi. Idan dai ka binciki haƙƙi ka ji ba musulunci bai gaye shi ba, wallahi tallahi ba haƙƙin ka ba ne, ƙarya ce kake. Amma in dai da gaske ne haƙƙin ka ne, haƙƙin ka, to Allah ta'ala ya faɗe shi. Domin kulawa da haƙƙin masu haƙƙi ne har dabbobi sai da Qur'ani, wato a surorin Qur'ani akwai surorin da haƙƙi ya mata tashi suna ɗauke da sunayen dabbobi ko suratul fil, suratul micece me alfil ba giwa ba, to suratul Nahl kaga ƙwaro ma ne shi ko, suratul naml ha, suratul Ankabut ha, kaga suratul baqara fa, kaga duka suratul an'am fa, kaga dabbobi ne duka. Don haka wato musulunci ya kula da dabbobi sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya taba tunkaro wani wuri a Madina, Ko da ya tunkaro wajen wani raƙumi ya gaji ya shafa ƙauya yana neman mahita, sai ya ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin manzo Allah sallallahu kawai sai ya tashi ya zabura. Ko da ya tunkari wajen manzo Allah sallallahu kawai sai hawaye sharara daga raƙumi. Manzo Allah sallallahu ya dora shafar tsakanin kunnuwar raƙumin nan, yana shafa shi yana bashi haƙuri. Daga nan sai raƙumin nan yama manzo Allah sallallahu magana. An ga manzo Allah sallallahu ya saurara, ba a san me ke faruwa ba, ashe magana yake. Ko manzo Allah sallallahu ya ji. Don haka sai manzo Allah, sai da aka ji manzo Allah yana cewa ina mai wannan raƙumin, ina mai wannan raƙumin? Sai wani ɗan saurayi cikin mutanen Madina ya zaburo ya ce ya ma'aikin Allah nawa ne. Sai manzo Allah sallallahu ya ce yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba akan waɗannan dabbobin da Allah ya mallaka muku su? Ya ce wannan raƙumin fa ya kawo mana koken ne cewa kana barin shi da yunwa, banda kana barin shi da yunwa kuma kana ɗaukar kaya masu nauyi wanda suka wuce ɗaukan shi ka lauta mai, kuma in ka lauta mai kayan kuma ka biyo baya da bulala kai ta shirgan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamma mutane gaba ɗaya nasiha akan kulawa da haƙƙin dabbobi, da cewa a daina cutar da dabbobi, a daina haƙƙin su. To amma yanzu akwai wasu dabbobin da ba a bisa duniya wanda wai suka zaburo suka kalli musulmi wai suke cin haƙƙin dabbobi, saboda duk in sallar layya ta yi sai su zo su yi ta yanka dabbobi ba tausayi ba imani ba rahama. To kaga babu laifi tunda dabba in ta ga wato ƴar uwarta ta shiga wani yanayi sai ta zo ta ɗuma kuma. Domin wanda suke wannan magana dabbobi ne kuma na gidan gaba. Kuma duk inda za a kalli zalunci da ha'inci da murƙushe haƙƙi da danniya, wato kidahumi wanda ke da duhun kai shine ma ke tsammanin da gaske ne in yaji su suna zancen wai haƙƙin kaza ko wato kuma duk ire-iren waɗannan mutanen da su masu kwakwale irin nasu, ka duba ga duk inda wani mai ƙwaƙwalwa irin ta turawa yake, kullum shi haƙƙin shi ne ya sani. Ko wata matsala ta haɗa ka da shi bisa hanya zai ce ni fa na hasan durwa ita. To baka san ta wani ba taka ka sani kana irin mutum. Kullum zai faɗa ma ni fa na san haƙƙina ba. Ma'ana shi kullum tun da Allah halicce shi kullum karatu haƙƙin shi yake. Saboda haka yanzu ko ƴan danja shi kan buga bisa hanya sai ya tsaye da mota tsakiyar hanya. Yanzu saboda yi saboda shi ya san haƙƙin shi. Don haka nan ta haƙƙin shi yake, amma bai san haƙƙin sauran mutane ba. Don haka in an ɗauko mara lahiya oho ya mutu. Idan akwai mutane wanda suke gauga duka ya ɓata masa lokaci saboda ɗan iska ne, haƙƙin shi kaɗai ya sani bai san haƙƙin sauran mutane ba. Annan lokacin da ya tsaya bisa hanyar nan yana zancen wai ai ni na san haƙƙina, ni ba zan yarda a cuce ni ba. To daidai lokacin kuma ya jahilci haƙƙin dubban mutane. Kenan shi haƙƙin shi kaɗai ya sani. Don haka Allah ta'ala ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalu, ana ɗaukan ku akan waɗannan dabbobin da kuma jiragen ruwa. Allah ya faɗi haka saboda su dabbobi su suke ɗaukan mutane bisa sarari ko su kuma jiragen ruwa ba bisa teku. Kenan dukkanin hanyoyin balaguro dama ko dai bisa sarari ko kuma bisa teku. To duka sai Allah ta'ala ya ambata ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. In Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi zancen annabi Nuhu. Abinda mun karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu musulmi na musulmi gara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.